Da ke nake fahar farin ciki na raina, ke kika zama kaddara ta rayuwata.
Da kai nake fahar farin ciki na raina, kai ka zama kaddara ta rayuwata.
Yunwa kake ji na je na kama abinci.
Yunwar me? Haka muka yi da ke? Ce miki ne yunwa nake ji? Na gaji da zama da ke ni. Ki bannan ji da abin da ya dame ni.
Haba, me yake damun ka ne?
Rashin haihuwarki. Juyar banza, juyar wofi, na gaji da zama da ke.
Kai kanka ka sani ni karan kaina ina son haihuwan nan. Allah bai bani ba. Na yi imani da cewa ba wani da zai bani banda Allah.
Kullum haka yake gaya mun, kullum haka yake gaya mun.
To me zai hana mu je asibiti?
Asibiti? Da wa ki je asibitin? Da ni? Ku ne zuriyar ku ba ku haihuwa, ku haihuwa. Mu zuriyar mu daga mai haihuwa 20 sai mai 30.
Wai ka san me kuwa? Idan na zauna ina tunani akan zamantakewar mu, wallahi sai in ji kamar mafarki nake.
To me yasa?
Ji nake kamar ba ni za a yi wa aure ba. Abin yana mun nauyi da yawa.
Ba ke kaɗai ba ce, ni ma haka nake ji. Kin san ko yau auren mu bai wuce shaura kwana 10 ba. Kuma abin da yake damuna shine akasarin mutanen mu sun canfa cewa idan aure ya zo za ki ga ana yawan samun matsaloli, a samu matsala ta can ta can. Amma har yanzu mu kin ga babu wani abu da muka fuskanta. To gaskiya wannan mun gode wa Allah.
To ai wannan aikin jahilci ne.
Wato babu abin da zan ce miki sai dai na ƙare miki godiya Akan yadda iyayenki suke nuna min ƙauna kuma suka ɗauke ni kamar ɗansu.
To ai kai ma ka zama ɗansu. Kawai sai dai mu yi wa Allah godiya da irin fahimtar da suka yi mana.
Gaskiya ne. To yanzu dai za a yanke nan.
Ina ƴar uwar taki ne?
Abba tana ƙofar gida, Ismail ne ya zo.
Ok, bata shigo ba? Wato Hajiya, abin da yake bani farin ciki, idan na hango Amina suna zaman lafiya da mijinta, sai in ji farin ciki a zuciyata. Sannan kuma ita wannan yara guda biyu, su ma ina farin ciki da yanda muka yi musu zaɓe. Ni na ba ta shi da mahaifinsa shi ma ya yarda da wannan magana muka ƙulla, kuma yaran suka yarda akan haka. Sai dai mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya musu albarka.
Amin. Ai to dama ka san yau da a ce ma Alhaji Nuhu yana raye, yau wannan abin ya tabbata, ni ina ga zai fi kowa ma farin ciki da wannan abin da ya faru. Saboda zumunci ne naku tuntuni na Allah, ba wai zumunci ne irin gashi gashin nan ba.
Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi.
Amin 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 amin.
Wato abin muka fara shi fa yanda muka fara shi a hankali a hankali, gashi abin ne ma yake ya zama gaske, ko kuma in ce ya zama gaske.
Wallahi ya zama ma gaskiya cikin yadda Allah. Allah zai tabbatar mana da alheri.
Amin. Ita ma wannan ɗin da a ce zai fito ma ai daga baki ɗaya haɗa su zai yi. Allah na tuba.
Ke
Allah.
ke ma gari ki fito da miji. Magana nake miki. Ke ga ke ma gari ki fito da mijin da zaki aura. Kin ga yanzu an kusa yin auren yar uwarki. Kin gani? Ke ma ki samo wanda ranki ike so. Mai addini, mai tsoron Allah. Kin gane ko?
Kawai Allah ya kawo abin kawai a haɗa su gabaki ɗaya a wuce.
To ai mu da ya fi mana sauƙi ma. Wallahi da ya fi sauƙi da ta fito da mijin.
Ke, zo nan. Ki zo nan ce! Nillan. Sa gwiwanki a ƙasa. Ki sa gwiwanki a ƙasa na ce. Ni za ki raina wa hankali, ni za ki yaudara? Dan iskanci da rainin hankali da rashin mutunci. Ki ɓata min lokaci na da kuɗi na da kai ki asibiti ashe ƙarya kike yi. Kin san duk duniya ba abin da na tsana irin ƙarya da yaudara? Ke, na fuskanci idan ba ji kika yi a jikinki ba, ba za ki ɗauki ciki ba. In kika da ku, za ki san abin da ya kawo ki gidan nan ɗau.
Ina jin ka.
Wato Umma, idan na yi la'akari da yadda iyayen Zainab suke nuna mun su, wallahi wani lokaci Umma abin har kunya yake bani.
Allah ya ji kan Alhaji. Ai amintaka da take tsakanin Alhaji Hassan da mahaifinka, ai ba karamar amintaka ba ce. Tun kuna ƙanana aka yi alkawari dama idan kun girma za a haɗa ku aure da ita. To gashi Allah ya haɗa ka da Zainab. Sai dai fata na Ubangiji Allah ya kai mu, Allah kuma ya nuna mana. Allah ya muku albarka kuma ku riƙe tsakanin ku riƙe kanku tsakani da Allah. Allah ya muku albarka. Kana ta kallon waɗannan hotuna. A'a. Lallai. To Allah ya albarka.
Idan Allah na tambaye ka Kabir, me na rage ka da shi a zamantakewar mu?
Ni me na rage ki da shi? Ciyarwa, shayarwa ko sutura. Wai kin manta ne shekarar baya da kika kwanta rashin lafiya, jini na aka cira leda guda aka sa miki, bayan an cire an sa miki jini na ke me kika min?
Abin ya kai har da gori?
Gori ko gaskiya? In kin ji haushi ki haifi yaya.
Kai kanka ka san ina son haihuwan nan. Allah bai bani ba, ya zan yi? Zan baiwa kaina ne?
Dai gaskiya ne, na san ba laifinki ba ne, tunda dama an ban labari kawunki da ya riƙe ki kasa bai haihu ba ne, aka ɗauko ki aka kawo ki gidansa, ni kuma na je na aure ki a nan ba tare da na yi bincike ba. Ina yi bincike ma duk haka za ta faru da ni? Ai ba za ta faru da ni ba.
Ka san da haka ne ka je ka auro ni? Wani yayi ma dole ko an tursasa ma ne da ka aure ni?
Ke, ba na son fitsara. Fitsara za ki yi mun?
Ba maganar rashin kunya ba ne ko wani abu. Idan ka gaji da ni sai ka gaya mun, ba wai ka dinga kai ni bango ba.
Ke, na san me zan miki. Zan ƙara aure.
To sai me? Dan ka ƙara aure, a kaina za ta zauna?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me kuma ya faru? Me yake damun ki kike yin kuka?
To ku ya gaya muku?
Kuma ba gaya mana akai ba. Mun dawo daga rabon kati ne, shine muka ce bari mu biya ta gidanta mai sallah. Kawai muna zuwa muka same ta cikin wannan halin.
To. Kira min ita. Hello? Amina.
Na'am.
Na ji abin da yake faruwa a gidan naki. To abin da nake so in gaya miki, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, aure ibada ne. Sakamakonki yana gidan, yana gurin Allah. Allah ne zai miki sakayya. To kada ki kuskura da yake ce za ki kashe aurenki. Kin ji ko?
Na ji Umma.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, komai zai wuce insha Allah. To a'a, to yanzu ai kin san dai yanzu halin da ake ciki. Ana ta ƙoƙarin auren ƙannenki. To ki yi haƙuri da abin da yake faruwa. Ki bar wa Allah ikonsa, Allah ne zai miki sakayya. Yawwa. Ba komai. To shi kenan. Da miki albarka.
Amin.
Kina. Wayo Allah na. Wayo.
Ah. Anti, menene? Me yake damun ki?
Ciki na.
Menene?
Ciki na. Ciki. Wayo.
Umma! Umma!
Na'am!
Ki zo Umma.
Menene? Me ya faru?
Ha? Cikin da ne yake ciwo.
Yaya lafiya? Ke? Zainab, menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, Alhaji. Me hannu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Malam. La ilaha illallah.
Na kwana Umma. Na gajiya. Tashi lafiya. Sannu.
Yawa yanzu aka yi min waya aka ce ka je sarkin ka yana kiranka.
Lafiya?
Ni ma ban sani ba. Amma dai ka je yana kiranka.
To bari na yi wanka na shirya.
Haka rayuwa take, kullum nafsin za'iqatul maut. Babu wani mai rai da zai kasance cewa ya dawwama a duniya a raye. Dole ne wannan abin da ya faru darasi ne akan kowane mahaluki da yake kan duniya. Allah ne mai ɗauka a kowane lokaci da ya ga dama. Alaikas salam. Ismail, ka zama mai ƙarfin zuciya. Ka zama mai ƙarfin zuciya. Ka zama mai ƙarfin zuciya. Ita rayuwa haka take. Babu wani rai da zai kasance ya dawwama a cikin duniya gaba ɗayansa. Duk wani rai da kake gani sai ya ɗanɗani wannan ɗacin.
Assalamu alaikum.
Har labarin ya ishe ku ne?
Me ya faru?
Me ke tafe da ke?
Me?
Tun jiya wallahi nake jin kasala.
Kuma ina jin zazzaɓi. Idan na ci abinci baya zama a cikin cikina. Ko ƙanshin abinci idan na ji yakan tayar min da hankali. Ina so don Allah ka bani dama in je asibiti in binciki me ke damuna.
Alhamdulillah. Abubuwan da kika lissafa mun halama ne na mace tana ɗauke da ƙaramin ciki.
Kamar ya sabon ciki?
Aminatu, idan hasashe na ya tabbata, yau za ta zamanto ranar farin ciki a gare ni fiye da kowace rana. Domin ko abin da na jima ina nema, alhamdulillahi, Allah ya bani.
Kar ka sani a cikin damuwa bayan wadda nake ciki. Don Allah, me kake nufi?
Aminatu, ai maganar damuwa ki ajiye ta a gefe. Daga yanzu ba ke ba damuwa har duniya ta naɗe. Za ki samu lokacina da soyayya ta fiye da tunaninki yanzu.
Kana nufin za ka dawo min da Kabir ɗina? Da damuwar shi ta zama nawa, nawa ta zama nashi?
Kabir ɗinki wanda kika yi soyayya da shi, kika aure shi, shine yanzu kike tsaye da shi, ki ɗauka haka. Kabir ɗin da ya musguna miki kuma ki ɗauka ya mutu. Ba wannan zancen, kada ma a sake taso da shi. Yanzu duk ba wannan ba. Ki je ki shirya ki fito, ni da kaina zan kai ki asibiti don hakkina ne.
A'a, da ma ka bar shi sai in je da kaina.
Kina so ki ja ni ko kuma kina so ki nuna min cewa ba ki yadda cewa Kabir ya canja ba ne? Ina roƙonki don Allah, abubuwan da na miki ba na daidai ba, don Allah, don Annabi ki yafe min.
Idan ban yafe maka ba, wa zan yafe wa?
Shi sa nake son ki. Na gode. Amma dai shiga ki shirya ki fito mu tafi. Amina! Amina! Kina ina ne? Kin sai ana ta kwala min kira? Gashi. Ci gaba!
Don Allah ka yi haƙuri. Mahaifiyata ta ce in baka haƙuri kada ka sake ni, don Allah ka yi haƙuri.
Bacin alƙalami ai ya riga ya bushe. Ita ma bata gaya miki cewa auro ki ne ki zo ki haihu a gidan nan ba. Na auro ki ne in zo a jikin na kallon ki. Ci karba! Ci karba! Kuma ina shaida miki kada in dawo cikin gidan nan in same ki a gidan nan, ki tattara naki ina ki fita. Kin banza aikin wofi.
Lalle yau rana ce da Ubangiji yake jarabta. Gashi mu kin zo daidai lokacin da Ubangiji ya karɓi ran 'yan uwarki. Tashi mu je mu sanar da jama'a jana'iza.
Dukan abin da za ka so ka so shi sosai, domin farin ciki na zuci zai yi rasai. Mun yi aure da safe ki ba ni kosai, mu dinga soyayya ni da ke sosai. A rayuwa zan yi takama da ke, tauraruwa kin zarce dukan mata.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya mata rahama. Yarinyar nan mai mutunci da imani a zuciyarta yarinyar nan. Kai kai.
To na gode. Na gode. Madalla.
Sauka lafiya ko? Alhaji, barka da ba gajiya, ya ƙarin haƙuri.
To alhamdulillah.
Allah ji kanta.
Amin da.
Allah ya rama zuwa gare ta. Alhaji, ana wata ga wata kuma.
Na'am.
Na zo ne akan maganar wannan yaro sirkinka Kabir.
Ina jin ka.
Game da biko.
Malama.
Na'am.
Ya zan yi in ɗauko wannan yaron har in bashi in mai masa da wannan yarinya? Ina so ka gane shi kansa mahaifinsa ya san cewa ina ganin mutuncinka, kuma in kai magana ba zan ma musu ba. Shi ne dalilin da ya turo ka wannan wakilci. Amma in ba haka ba, ina ni ina wannan yaron Kabir, yaron da ya ci mana mutunci, ya tozarta mu.
Alhaji, an rai ya ɓaci hankali ne ke dawo da shi.
Don haka yanzu mu ɗauke ta mu mai da ita ya ci gaba da wulaƙancin da yake mana. Ina so in tabbatar maka, ina so ka fahimta cewa ba ni ba zuri'a ta wannan yaro.
Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Yanzu dai haƙuri za a yi a mai da ɗakin wannan yaro, Alhaji.
Ya je ya auro wacce za ta haifa masa. Ni nawa na ji tawa juya ce, ‘yata juya ce, ba ta haihuwa, ta je ta iya samun wacce za ta haifa masa ‘ya'ya.
Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. A yi haƙuri a duba wannan magana.
Ka ga Malam Manu, ina ganin mutuncinka, ina ganin mutuncinka. Don haka kada ka kawo wata magana da za ta zo ta sa mu samu saɓani. Ina so ya kasance ka kawo wata magana ba wannan ba. Ismail, sai dai mu ci gaba da godewa Allah, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri, kuma mu karɓi jarabtar da Allah ya mana. Ismail, ina son tabbata maka alƙawarin da na yi wa mahaifinka na zan aura maka ‘yata ba zan fasa shi ba. Don haka zan baka Jamila, ka je ka maye gurbin Zainab da ita.
Na gode baba. Allah ya ƙara girma.
Amin. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya haɗa kanunku.
Amma baba,
Na sauraron ka.
an yi magana da ita domin jin ra'ayinta?
Ismail kenan. To, Hajiya, kin dai ji yadda na yanke hukunci.
Sai dai fa akwai wani abu.
Kamar me kuma?
Jamila tana da wanda take so.
Waye kuma?
Ɗan uwan Kabir ne.
Mijinki?
Daman yana zuwa wajenta ne?
A'a, idan ta je wurina suke haɗuwa.
To, bari ki ji. Na riga na yanke hukunci. Babu wanda na sani sai Ismail.
Dan Allah amma Alhaji, ka haƙura yarinyar nan a bari a ji ta bakinta tukunna. Kawai sai a yanke hukunci?
Ke, a sai a ji ta bakinta? Ni nake da ikon in aurar da Jamila. Babu wani wanda ya isa. Ni nake da ikon ba da ita. Kuma ina son tabbatar miki da cewa ni na riga na ba wa Ismail. Don haka ba na son sake jin wani rudani a cikin gidan nan. Datan yana son nata bai zo ya gabatar da kansa a gabanmu ba, sai dai su riƙa bi ta wani kwararo suna bin yadda son zuciyarsu ba yadda addini ya gindaya mana ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Saba shari'a ne. Me isa bai zo ya gabatar da kansa a gabana ba? Don haka ina so in sanar da ku, ba na son in sake jin wata magana makamancin haka wannan gida. Ba na so in ko mutum yi wasa ransa zai ɓaci. Da abin da ya kauce wa shari'a ba na wurin.
To, na kira ki dai ba wai na kira ki don a shawara ba. Na kira ki ne don in gaya miki ki bi umarnin mahaifinki abin da ya ce. Duk wanda yake bin umarnin iyaye, to in Allah ya yarda ba zai samu wani tangarɗa ba. Yana tare da samun rahama a gurin Allah.
To amma ni Umma ai na riga na ma Siraji cewa alkawari zan iya auren shi.
To yanzu ke kin manta da abin da ya sami yayarki? Kina dai gani dai. Ki duba ki ga abin da ya sami yarki kuma duk ɗaya suke. Ko? Haka kike so ke ma ya same ki? Wallahi ki kiyaye kanki. Kada ki yadda ki bi son zuciyarki ya ja miki matsala. Tarbiyyar da muka baku ya kamata ku yi amfani da ita. Za ku sami yadda kuke so. Duk ɗa na gari abin da iyayensa suka riga suka zartar masa shi yake aiki da shi.
To amma dai Umma.
A'a. Ba abin da nake so in sake ji kin sake faɗa. Abin nan da aka gaya miki shi ya kamata ki bi umarnin abin da aka ce ki yi ki. Kada ki ce za ki bi son zuciyarki. Kin ji na gaya miki. Kin ji ko? Za ki ga abin ya zama miki alheri. Ba za a taɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Kin ji kam? Ki yi haƙuri ki bi abin da aka ce ki bi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato Jamila, abin da ya sa na kawo ki wannan gida da kaina shine domin ki san muhimmancin wasiyar da zan miki. Ina so ku sani gabaki ɗaya 'ya'ya ne ku, kuma lokacin da na kawo ki wannan wuri na nema ban nemi ra'ayinki ba, haka zalika shi ma ban nemi ra'ayinsa ba, amma duk baki ɗaya kun tabbatar da cewa ba zan yi abin da zai cutacce da ku ba. Burina ku kyautata min zato kuma ku haɗa kawunanku ku zauna lafiya.
Haka ne Abba, mun gode. Insha Allah kuma za ka same mu masu biyayya a gare ka. Allah ya ƙara girma.
Alhamdulillah, Allah ya ma albarka. Jamila, kin ji abin da mai gidanki ya faɗa, ko ki ma za ki min wannan alƙawarin? Allah ya muku albarka. Na gode, na gode. Ismaila, mace da ka ganta ko mai girmanta ko mai shekarunta, haƙuri shine jari. Don haka ina umartar ku ga baki ɗayanku ku zama masu haƙuri. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani mutum nagari yana nema ya koyi da shi. Mata, samari, ana soyayya a waje waɗanda suka samu dama kenan. Za ka ga ana ta yi, ana ta yi. Amma tasirin aure shine zaman. Duk soyayyar da aka yi ta aka gama a waje, yanzu nan ya zo, abu da ya kamata ku yi shine zaman haƙuri. Mace duk shekarunta, duk girmanta, Abu mafi muhimmanci shine sai an yi haƙuri da ita. Kuma aure shine sai kun samu fahimtar juna, ku zauna lafiya, ku zama masu haƙuri, kuma kowa ya kula da haƙƙin kowa. Kuma duk abin da ta yi ma fito ka gaya mata, wance kin min kaza, kin min kaza, wance ita kuma ta ce in ta tabbata kin yi ba shi haƙurin Allah da ba za a sake ba. Haka zalika ke ma in yi miki fito ki masa, shine kin masa adalci, kai ma kai mata adalci. Amma idan kun bar wannan abin a zuciyarku to daɗa girma yake, daɗa girma yake, sai ga cewa daga ƙarshe an zo ba a samu abin da ake so ba. Don haka ki zaman amana, ku kasance cewa duk abin da za ku yi ku riƙa duban Allah, ku zo masu ibada, abin da Allah ya ce ku yi, abin da ya ce kar ku yi, kar ku yi shi. Kuma ku kyautata addu'a. Fatan Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya kautar da duk wani abin ki, Allah ya muku albarka, Allah ya shiga cikin al'amura, Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba. Assalamu alaikum, ni zan koma.
Assalamu alaikum. Gajiyar ne haka? Tashi ki je ki alwala. To shikenan, bari na shiga na je na ɗaura alwalan. In na fito in ya so ke ma sai ki ko? Amarya. To, tashi ki je ki alwalan ki zo mu sallah. Tashi mana. A'a, daga shiga yin alwala har kin yi nauyin bacci haka? Gaskiya har nan tafi ni gajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Jamila?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake so in sanar da ku shine mu sani. Mun san cewa wannan rasuwa da aka yi ba ƙaramar asara ba ce a tare da mu. Amma abin da ya fi shine mu tarkata mu fawwala wa komai ga Allah. Domin ina so in tabbatar muku shi da ya yi su ya fi mu san su. Don haka ba abin da ya dace mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi musu addu'a ta Allah ya rahama musu. Mu ci gaba da haƙuri da juriya domin shi ne mai yanda ya so a lokacin da ya ga dama. Don haka abin da nake so da ku shi ne daga yau kukan nan ya isa haka. Tun da aka yi mutuwan nan kuke kuka har kwana 40. Don haka abin nan ya isa, a tsagaita, a daina shi haka. Kai kuma Ismail, na so in tambaye ka, idan za ka iya auren bazawara, ga Amina nan na baka ita.
Haka ne Alhaji. Na gode. Zan so a ce ina aure Amina ko ba don komai ba, ko don daraja da kimar gidansu da kuma kimar iyayenta. Amma da na yanke shawaran cewa ba zan ƙara aure ba har sai na je na bincike kaina, na gano me yake damuna. Domin ba zan ci gaba da neman auren 'ya'yan mutane ina saka rayuwarsu cikin haɗari ba.
Yanzu na taɓa tabbatarwa cewa har yanzu kai yaro ne. Rayuwarka, duk wani abu da za ka yi shi a duniya ba ka da ikon yinsa, Allah shi ne mai yi. Kuma yanzu kana so ka gaya min cewa baka san Allah shi ne yake da ikon yin komai ba? Baka san Allah shi yake da iko a kanka ba? Baka san Allah shi ne yake riƙe da rayuwarmu ba? Baka san Allah shi ne yake kashewa yake rayawa ba?
Ko kaɗan ba hakan nake nufi ba. Amma ba zai yiwu ba a ce 'ya'ya biyu sun rasa rayukansu a sanadiyyar aurena.
To ina son gaya ma, ai ba kai ka kashe su ba. Allah shi ne ya ɗauki numfashinsu. Allah ya ƙaddaro cewa ga lokacin mutuwarsu. Saboda Bahaushe yana magana tun ran gini tun ran zane. Tun ranar da aka ce zo duniya, Allah ya riga ya rubuta maka ranar rasuwarka. Saboda haka maganar kai ne ka kashe ba kai ba ne. Kuma ina so in tabbatar maka ne a zuciyata ban ɗauka ban yarda da cewa kai ne silarsu ba. Domin ko suna gidanka ko ba sa gidanka, ko a gida suke ko a ina suke, kwanansu ya riga ya ƙare kuma sai sun tafi. Allah ya riga ya rubuto wa mutum duk ɗan adam cewa ga iyaka numfashinsa tun daga ranar da zai fara zuwa duniya har zuwa ƙarshe. Saboda haka wannan lokacin yana ƙarewa, ba kai saka ƙara sakan ba.
Alhaji, wai kai me kake nufi da wannan abin ne? Me kake nufi da haka? Wai shin so kake ne ka sa yarinyar nan taka cikin halaka? So kake ka sa ta a halaka? Mu binne 'ya'yanmu da hannayenmu? Haba Alhaji.
Jimai, wai me yasa ki so ki yi tunani ko ki mai da mu zamanin jahiliya? Mu fa ba jahilai ba ne. Mu fa ba jahilai ba ne. Kuma ma wai meye shaida cewa shine sanadiyar mutuwarsu? Kina da shi ne?
Alhaji, duk wanda aka bashi fa mutuwa suke. In ya ambata ma mutuwa suke. Ko? Kuma sannan ta ni ina jin mutane suna faɗa cewa kila aljani ne yake tare da su ko aljana masu kishi su suke kashe su. Don haka gaskiya gaskiya Alhaji.
Kai, kai, kai. Wannan tunani naki. Wannan ai duk canfe-canfe ne na mutanen jahiliya wanda ke kankin sani ban yarda da shi ba. Kuma ma wai in tambaye ki, wai ni da kaina ne kawai zan ɗauki yara na in kai su ga halaka? Ba ni na haife su ba? Ko ba na son su ne?
Kai ka haife su. Tabbas kai ka haife su. Amma ina so in shaida maka, idan ka sake kwata irin wannan, wani abin ya faru, ba hannuna ba ƙafata. Ka ji ko? Ba kakka kuskura ka sada a cikinsu.
Ina so in tabbatar miki babu abin da zai faru da yardar Allah sai alheri.
Dama wa'ancan ɗin ma haka nan kake ta faɗa. Haka kake faɗa kuma take kasancewa.
To ba ki yarda da yin Allah ba ne?
To shi kenan.
Amina, za ki iya jefa rayuwarki cikin haɗari? Za ki iya auren mutumin da 'yan uwanki suka rasa rayuwarsu ta sanadiyar aurensa? Ki faɗa mu, za ki iya wannan kasadar?
Ismail, bani da abin da zan ce. Saboda mahaifina shine shugaba a gidan nan. Dole ne in yi masa biyayya, ko da a ce ba na so. Ya zama dole in yi abin da yake so, ko da a ce zan bi hanyar da Jamila da Zainab suka bi. Ina nufin ko da zan mutu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ismail,
Na'am Abba.
ka amince za ka auri Amina?
Alhaji, tamkar uba kake a gurina. Duk hukuncin da ka yanke, shi zan bi.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Amina,
Na'am.
na aurar da ke ga Ismail. Za ki ba abin da na ce ko kuma za ki bi son zuciyarki?
Na amince Abba.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya. Allah na gode maka da ka bani ikon sadar da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaya ɗaya da ta rage mu. Na yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yanda ya ba wa Sayyidina Usman ‘ya'yansa guda biyu. Allah, na yi haka ne domin ka. Allah, ka shiga cikin al'amuran. Allah, don zatinka ka fitar da ni kunya.
To, kowace uwa idan yarta ta samu miji tana farin ciki da annashuwa. Amma ni saɓanin haka, abin ya bani da baƙin ciki da fargaba da tashin hankali. Ni na ja hankalin ƙanwarki, ‘yar uwarki Jamila, ta aure Ismail. Dalilin haka, saboda biyayya na mahaifi. To daga ƙarshe gashi duk mutuwa suka yi. Tun daga lokacin nake zargin kaina. Yau gashi ke ma kin biyo ta farken da suka bi. Ban sani ba, kila wannan dafakin da na yi shi ne na ƙarshe. Ke ma ko mutuwar zaki, ko sai gawar ki zangani. Don haka ban sani ba, ke ma idan kika mutu shikenan ba ni da magaji, ba ni da wacce za ta gaje ni, duk sun ƙare 'ya'ya. To, shikenan, daga wannan rana ba zan ƙara dafa ki ba, ina jin sai gawarki. Allah ya ji ƙanki.
Insha Allah, Umma. Za ki kuka akan gawata. Kudan biyayyar da muka yi, Allah ba zai tozartar da imaninmu ba.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya yi ni, ya yi ki, sannan kuma ya magabatanmu. Duk abin da zan faɗa miki yanzu, na san cewa kin sani, saboda kin kwatanta makamanciyar rayuwa irin wannan. Shi zaman aure haƙuri ne. Za ki haƙuri da ni, ni ma kuma zan yi haƙuri da ki. Za ki saɓa min, ni ma kuma zan saɓa miki. So wannan shine abin da nake son na tunatar da ke. Dole sai kin yi haƙuri, ki gani ki ƙi gani, ki ji ki ƙi ji. Wannan shine.
Da kai nake fara farin ciki na raina.
Ke kika zama kaddara ta rayuwata.
Na sale wa kaina yin tarayya, da kai kaɗai zan zauna san ba ƙarya. Mai dinga kyautata wa juna ne gaskiya, abinda ba ka so faɗa min nai tarbiya. Da gaskiya a zuciya zan yi biyayya.
Jummai,
Na'am.
me yake nan ne? Ki je ki kwanta mana. Kin ga, ina so in gaya miki, da yardar Allah ba abin da zai faru. Babu abin da zai samu Amina sai alkhairi. Na haka je ki kwanta. Haba Jummai, me haka? Yanzu ba za mu haƙuri mu bar wa Allah ikonsa ba? Ai musulmi mai da ƙaddara ne. To kin ga, maimakon wannan tsayuwar da muke, mu je mu yi alwala sai mu roƙa musu Ubangiji, mu yi musu addu'a. Ina ganin haka zai fi ko? Ya haƙuri, zo mu tafi.
Amina!
Amina! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na! Assalamu alaikum.
Ta mutu ko? Huh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu.
Mama kenan. Allah ya raya mana Amina daga daren jiya zuwa yau. Lafiya lau na baro ta gida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Tana raye?
Gaskiya ne. Sai yanzu na ƙara tabbatar da cewa dogaro da Allah da yin biyayya a gare shi babu abin da ya kai su. Duk wanda ya rayu cikinsu to haƙiƙa zai yi nasara.
Wannan haka yake. Alhamdulillah.
Kai Allah, Allah na gode maka.
Bari jin kira Alhaji ku gaisa.
To mama.
Alhamdulillah.
Na'am, Amina, ya aka yi? A'a, me faru? Subhanallah. To tashi mu je asibiti. Tashi tashi dan taso a hankali.
A ya mai cikin?
To jiki alhamdulillah da sauƙi, doctor.
To Allah shi ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Sai dai ina taya ka da murna, matarka tana ɗauke da juna biyu.
Ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Anya ko doctor, akan wannan matsalar fa ta samu matsala da mijinta da baya.
Ya je an duba tabbatar cewa ba ta haihu ba ne yanke wannan hukuncin?
A'a, bai je ba. Kawai ya ta amfani a familin mu akwai wanda ba su haihuwa.
Abokin ka gode Allah. Wannan kyauta ta Allah kai ne ba ita. Za ka sai dai godiya da Allah.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Kuma ka biyo ni office, ina son akwai ɗan wasu abubuwan da ka son baka.
Ba damuwa.
Thank you so much.
Thank you so much. Na gode malam.
Na gode.
Sannu.
Karɓi soyayya ta ki riƙe ta ba don halina ba. Farin cikin da zuciya ke ji akan ki ba zai yi misaltu ba. Ke na riƙe, ke zan soyayya ta ba wata ba.
Farin jini shi yake sa ayi kwatancin ka har a zuciya.
Da ke nake fahar farin ciki na raina, ke kika zama kaddara ta rayuwata.
Da kai nake fahar farin ciki na raina, kai ka zamo kaddara ta rayuwata.
Na tambaya fuska ce ta bani amsa, mai lalibe a haske shi da cinye gasa. Farin jinin sama yayi wa yara nisa, mai tambaya yana buƙatar ya ji amsa. Ya duniya ta yi min daɗi tun da ke ce za ki zamo kaddara ta rayuwata.
Waɗansu sun ce soyayya da daɗi, suna ta yin tare suna nuna zumuɗi. Ni tawa Tarayya da kai kaɗai zan zauna san ba ƙarya. Mu dinga kyautata wa juna ne gaskiya. Abinda ba ka so faɗa min dai tarbiya. Da gaskiya a zuciya zan yi biyayya. Ka zamo min tallafi na rayuwata.
Da waige akan komawa ga so, zuciya da so, baki na da so, kaso a so kashi ne darajar so, babu so kar ka biye wasu so, da ke nake ke kadai zan yi wasu, don tarbiya ta ke ita na so, mai ladabi ke kadai ne nake wa, ki zamo min garkuwa cikin su mata.
Na zama kai ka zama ni, zan dinga ƙoƙari kar ka yarda ni, ko a gaban wa ka faɗi ni, dukkanin cuta kai ne magani, da san ka ne bacci hakuma da shi na tashi, kai aka zana